الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء، ومن يضلل الله فما له من هاد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وأصحابه وكل من تمسك بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwanmu masu albarka, masu kallonmu da sauraronmu a daidai wannan lokaci a cikin wannan tasha mai albarka ta Africa TV 3, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin a cikin wannan shirin namu wanda muke karanta wannan littafin mai albarka na Al'ushrul Akhir na Alƙur'ani, wanda yake da bayanai na ahkamu tahummul muslim, hukumce-hukumce masu muhimmanci ga mutum musulmi, wanda muna nan muna karanta wannan hukumce-hukumcen. Allah muke roƙo ya sanya albarka a cikin wannan karatuttukan da muke yi, kuma Allah ya rubuta mana ladan da mu da ku duka, kuma wannan tashan tamu Allah ya ƙara mata albarka, Africa TV 3 Allah ya ƙara ɗaukaka ta. Ci gaba daga inda muka tsaya, Malam ya yi bayani yake shuruɗin raƙi, mai yin ruƙiyya, sharuɗan da ake so gare shi. Malam ya bayyana mana abubuwa kamar haka. Ya zamanto mai ruƙiyyan musulmi ne, kenan musulmi shi yake yin ruƙiyya. Babu kyau ka je wajen wani wanda ba musulmi ba ka ce ya maka ruƙiyya, ko kuma ki je wajen wani wanda ba musulmi ba ki ce ya maki ruƙiyya. Kuma babu kyau mutum ya je wajen boka, boka ya maka ruƙiyya, domin boka ba musulmi ne ba. Allah ya bayyana cewa boka kahiri ne, haka Allah ya bayyana a Alƙur'ani. Allah yake wa ma kafara Sulaiman walakinna shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa sihir. Kenan bokaye Allah ya bayyana mana cewa ba musulmi ne ba. Sannan ya zamanto mutumin da yake ruqiyya musulmi, ya zamanto mutumin kware, mutumin kirki, mai tsoron Allah. Duk lokacin da mai ruqiyyan ya zama mai tsoron Allah ne, ya zama mutumin kirki, to nan da nan Allah ya taimaka, ruqiyyan tashi ta yi amfani, an samu sauƙi, an samu lafiya. Kuma ya zamanto karatun da ake yi ana neman, ana komawa zuwa ga Allah a lokacin da ake wannan ruqiyya, ake wannan karatun. Yanzu za mu karanta muku sharuɗa da ake so ga wanda za a yi ma ruqiyya, shi kuma ya zamanto yana da waɗannan sharuɗa. Malam yake shuruɗul muraqi, wanda za a yi ma ruqiyya shi kuma ga sharuɗan da ake so a samu a wajen shi. Yustahabbu, ana so gare shi, an yakuna mu'minan salihan, wanda ake ma ruqiyya marashi lafiyan ya zamanto mai imani ne, mu'mini ne na ƙwarai, kuma salihan, mutunan ƙwarai, mutunan Allah. Wa alal qadril imani, yana akan imani kuma. Malam yake Allah yana cewa a cikin Alƙur'ani, wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu adh-dhalimina illa khasara. Allah yake muna sabkarwa a cikin Alƙur'ani abinda yake zamantowa waraka ne da kuma rahama ga mu'minai. Kenan Alƙur'ani waraka ne daga dukkan wata cuta, duk wani rashin lahiya wanda yake damun mutum, in Allah ya yarda Alƙur'ani zai maka maganin shi. Na biyu malam yake at-tawajjuhu ila Allah, mutum ya koma zuwa ga Allah bi sidqin, da gaskiya, an yashfihi, Allah ya bashi lahiya. Na uku malam yake Allah yastabti'a ash-shifa li'anna ar-ruqya du'a.
Wa in ista'jala al-ijaba faqad la yustajabu lahu. Qala sallallahu alaihi wa sallam: yustajabu li ahadikum ma lam ya'jal, yaqulu da'awtu falam yastajab li. Muttafaqun alaihi. Kenan kai yayi rauni, sannan kuma kai yaki a zai gaugawa, domin ruqiyya fa kaman addu'a ce. Domin ya tabbata a hadithi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake Allah yana karɓa ma ɗayan ku addu'a shi matuƙar mutum bai yi gaugawa ba, bai yi sauri ba. Mutum yake a ni na yi ta addu'a, na yi ta addu'a, na yi ta addu'a har na gaji, har yanzu ba a karɓa mini ba. Babu kyau ka ga haka. Kenan babu kyau ka ce ni dai na yi ta ruqiyya, na yi ta ruqiyya, har yanzu ni ban samu lahiya ba. Ya ne ruqiyyan nan ni ina ta yi amma na ga bata ban har yanzu ban nan ga samun ci gaba, har yanzu dai jikin nawa yana nan yanda yake. Kaka ga yi haka, insha Allah Allah yana baka lahiya. War ruqyatu laha turuq. Ruqiyya tana da hanyoyi daban-daban da ake bi. Na farko malam yake qira'atur ruqya ma'an nafath, a karanta alqur'ani, a karanta ruqiyyan ana tofawa, wa huwa ar-riqu al-khafif, kenan ana tofawa ana karantawa. Na biyu malam yake alqira'atu min dunin nafath, karatu ba tare da an yi wannan tofi ba. Na uku malam yake akhdhu riq bil isba' thumma khalatuhu bit turab wa mashi mawdi'il alam bihi. Malam yake in an yi karatun sai a ɗauki daidai yawun kenan, sai a haɗa shi da ƙasa, sai a shafa daidai wurin da yake ma mutum ciwo. Na huɗu malam yake qira'atul ruqya ma'a mashi mawdi'il alam, a karanta ruqiyan ana taɓa daidai wurin da yake ma mutum ciwo, in akan mutum ne yake ciwo, in bayan shi ne, in wuya ne, daidai inda yake ciwo ana karantawa ana taɓawa. Ayatun wa ahadith yurqa biha al-marid, ayoyi da hadithai waɗanda ake karantawa domin a yi ma wanda bai da lafiya ruqiyya domin Allah ya bashi lafiya. Da farko malam yake suratul Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin, har zuwa ƙarshe. Na biyu malam yake suratul Ikhlas, qul huwallahu ahad, har zuwa ƙarshe. Na uku malam yake Bismillahir rahmanir rahim, qul a'udhu birabbil falaq, har zuwa ƙarshe. Na gaba malam yake Bismillahir rahmanir rahim, qul a'udhu birabbin nasi, har zuwa ƙarshe. Da kuma waɗannan ayoyi ga sunan kamar haka: fasayakfikahumullah wa huwa samiul alim, ya qaumana ajibu da'iyallahi wa aminu bihi yaghfir lakum min dhunubikum wa yujirkum min adhabin alim. Da kuma wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minina wa la yazidu adh-dhalimina illa khasara. Da kuma am yahsuduna an-nasa ala ma atahumullahu min fadlihi. Da kuma wa idha maridtu fa huwa yashfin. Da kuma wa yashfi sudura qaumin mu'minin. Da kuma qul huwa lilladhina amanu hudan wa shifa. Da kuma wannan ayar law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah. Da wannan aya kuma farji'il basara hal tara min futur. Da kuma wannan aya wa in yakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu lamajnun. Da kuma wannan aya wa auhayna ila Musa an alqi asaka fa idha hiya talqafu ma yafikun فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين. Da kuma wannan aya qalu ya Musa imma an tulqiya wa imma an nakuna nahnu al-mulqin wa imma an nakuna awwala man alqa qala bal alqu fa idha hibaluhum wa 'isiyuhum yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a fa awjasa fi nafsihi khifatan Musa qulna la takhaf innaka antal a'la wa alqi ma fi yaminika talqaf ma sana'u innama sana'u kaydu sahir wala yuflihu as-sahiru haythu ata. Da kuma wannan aya thumma anzala Allahu sakinatahu ala rasulihi wa ala al-mu'minin. Da kuma wannan aya fa anzala Allahu sakinatahu alayhi wa ayyadahu bi junudin lam tarawha. Da kuma wannan aya fa anzala Allahu sakinatahu ala rasulihi wa ala al-mu'minina wa alzamahum kalimata taqwa wa kanu ahqqa biha. Da kuma wannan aya laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا. Da kuma wannan aya huwa alladhi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minina liyazdadu imanan ma'a imanihim. Da wa'annan ayoyin da muka karanta da kuma ahadith, hadithai wa'anda ga sunan kamar haka: as'alullah al-azima rabbal arshil azima an yashfiyak.
Sab'a marratin, sor bakwai kenan. Wannan as'alullah al'azim rabbal arshil azim an yashfiyaka sor bakwai ake karantawa. Da kuma a'udhu bi izzatillahi, a'udhu bi kalimatillahi tammati min kulli shaytanin wa hammatin wa min kulli ainin lamma, shi kuma sor uku ake karanta wannan. Da Allahumma rabban nas adhhibil ba'as washfi anta shafi' la shifa illa shifa'uka shifa'an la yughadiru saqama, wannan shi kuma sor uku. Da Allahumma adhhib anhu harraha wa bardaha wa sabbaha wa sabaha, da kuma wannan shi kuma ana karanta shi so ɗaya. Allahumma dhhab anhu harraha wa bardaha wa wasabaha so ɗaya. Da kuma hasbi Allahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim sar bakwai. Da bismillahi arqika min kulli da'in yu'dhika wa min kulli ainin aw hasidin yu'dhika Allahu yashfika bismillahi arqika, shi ma wannan sar uku. Da sa'an nan yanzu tad'a yadaka ala al-alam wa taqul, sai ka ɗora hannunka a daidai wurin da yake kiyo, wurin da kiyon yake, inda yake rauni. Sai mutum ya karanta bismillahi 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 sar bakwai. A'udhu bi izzatillahi wa qud, a karanta bismillahi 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 sar uku. Sannan a karanta a'udhu bi izzatillahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhir sar bakwai. Sannan malam yake tambihati, jan hankali: la yajuzu tasdiqul khurafati almuta'alliqa bil a'in ka shurbi bawlihi aw an atharuhu la yanfa'a idha alima bi annahu akhadha minhu. Malam yake baya da kyau tasdiq al-khurafati, gaskata abubuwa wanda suke sun allaka na wanda yake mai kandun bakan, kamar yake a shafi tsarin shi, wannan ba a cewa abi wannan maganar tashi ko wani abin da ya kama da haka. La yajuzu wada'u tama'im min juludin, babu kyau a ɗora fata ta abin nan ta layu, babu kyau a sanya laya. Laya ba ta da kyau, ta fatu ne, kowane iri ne, babu kyau a sanya ta. Na wai gudun cewa kawai kandun baka ya kama mutum, mutum yake ya ɗaura wata laya ta maganin idon duniya, ko a ɗaura ma yara laya ta maganin ido ko ta maganin baki duniya, ko laya ta maganin kan wani ma Yusuf. Wannan duka malam yake wannan bai da kyau, domin ya tabbata a hadithi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man ta'allaqa shay'an wukila ilaihi, duk mutumin da ya ɗaura wani abu to za a wakilta mishi wannan abin da ya wakilta ma kanshi kenan, shikenan babu kyau kenan. Sannan kuma wa in kanat min alqur'ani fa fiha khilaf, in ta kasance ta alqur'ani ce to wannan akwai saɓani a cikin ta, wa tarkuha afdalu, barin ta shi yafi alkhairi kenan, barin laya shi yafi alkhairi. Kitabatu ma sha'a na gaba shine malam yake kitabatu ma sha Allahu tabarakallah, rubuta ma sha Allahu ko kuma ma sha Allahu ko tabarakallah, aw rasm saif ko kuma a yi zanen wani takobi, aw sikin ko kuma yuka, aw ain ko kuma ido, aw wad'a alqur'ani fi sayyara ko kuma sanya alqur'ani a cikin mota, aw ta'liq ba'd al-ayati fil buyut ko rataya wa'ansu ayoyi a cikin gida. Kullu dhalika la yadfa al-aini, wannan duka baya ɗauke wani wai kandun baka gare ka. Bal qad yakunu min at-tama'im al-muharrama, wannan zai iya zamanto maka daga cikin layu waɗanda aka hana, wanda suke haramun ne. Malam yake na huɗu, yajibu ala al-marid an yuqin bil ijaba, ya zamanto shi mai rashin lafiyan yana mai yaƙini, mai sakankance cewa lalle ana karɓa mishi. Wa Allah ya stabti ash-shafa'a, kan ya ganin cewa shi yanzu ai lahiyan ma ba zai samunta ba. Walau qila lahu inna shafa'a bi adwiyatin tu'khadh tul al-haya ma jadi'a, ko da an ke mishi maganin da zai sha, zai shan magani ne tsawon rayuwar shi, to kai ya yi rauni, kai ya ji tsoro, kuma kai ya yi raunin komi, ya yi haƙuri. Lakinnahu yujza idza talat bihi ruqya, amma abin da aka fi so in dai an yi ta mai ruqya ta yi tsawon, ma'a anna lahu bi kulli harfin yatluhu hasana, Duk wani harafin da zai karantawa na Alqur'ani ana ba shi lada. Wal hasanatu bi asharati amthaliha, kuma kowace hasana lada ana ba mutum daidai irin ta guda 10. Wa alaihi biddu'a, ya yawaita addu'a, wal istighfari, da yawaita istighfari, wal ikthar min sadaqa, da yawaita yin sadaka, fa innaha, domin wayannan su ma suna daga cikin mimma yushfi biha, yana daga cikin abubuwan da in an bi ake samun lahiya, yushfa biha. Malam yake alqira'atu aljama'iyyatu mukhalafatun lis-sunnah, a zo a yi karatu jama'a, wannan malam yake ya khalafa, ya saba min sunna. Wa atharuha da'if, dalilin da ya zo akan haka bai da inganci, bai tabbata ba. Wa kadhalika al-iqtisar ala jihaz at-tasjil, da kuma mutum yake banta daga abubuwa wanda suke na tasjil ne kamar radiyo da abin da ya kama da shi, li'anna niyyatu la tatahaqqaq fi, domin babu niyya bata tabbata ba a cikin wannan in. Wa huwa shartun fi ruqya, daga cikin sharuɗa na ruqya a ɗauki kenan yin niyya. Wa in kana fi sama'ihi khair, ko da ya kasance a cikin sauraron wannan akwai alkhairi. Wa yasunnu tikraru ruqya hatta yushfa, ana so a yawaita maimaita wannan ruqya sai lokacin da mutum Allah ya bashi lahiya. Illa in kanat, sai dai in ta kasance tat'abuhu, in tana bashi wahala, fa yuqalliluha, sai a dan rage ta, hatta la yamal, har mutum ya zamanto bai kosa ba. Amma tikraril aya wa du'a bi adadin muayyan fala yasihhu illa bi dalil. Amma a ce a karanta aya daidai adadi kaza, to wannan bai tabbata ba sai dai in akwai dalilin da ya zo akan haka. Hunaka, malam yake na shidda, hunaka alamatun yustadallu biha, can akwai wasu alamomin da ake buga dalili da su, aw bi ba'dha, ko kuma da wa'ansun su, ala anna raqi, cewa wai wanda yake yin ruqiyya ya ta'amal bis sihir, yana aiki ne da sihiri, wa laysa bil qur'ani, ba da alqur'ani ba. Wala yaghurruka, kai ya ruɗe ka, ba'du ma yuzhiruhu min din, wani abun da yake bayyana a cikin addini. Faqad yastaftih qira'atahu bil qur'ani, takan iya yiwuwa ya buɗe karatun shi da alqur'ani, wa ma yalbathu an yughayyar zalika, in ya ga dama kuma can sai ya canza, ya canza. Wa qad yakunu mimman ya'tadu al-masajid litamwiya ala nasi, wa qad tarahu yakthuru min dhikri llahi amamaka fala yaghurruka hadha fatunabbihu. Malam yake wa min alamatu saharatu, yana daga cikin alamomi na bokaye, yanda zaka gane malamin wannan boka ne, wal musha'widina, ko kuma malami ne na duba, malamin tsibbo. Malam yake to ga hanyoyin da za a iya ganewa. Su'alul maridi an ismihi aw ismi ummihi, duk lokacin da ka zo wajen wani malam da niyyar ya maka ruqiyya ko ya maka ilaj, sai malam ya tambaye ka sunanka ko kuma sunan ma'aifiyarka. Li'anna ma'ruful ismi aw jahluhu la tughayyar fil ilaji shay'a, domin ma'rifatul ismi aw jahluhu, domin sanin suna ko kuma jahiltan sunan baya canza wani abu daga ilajin da za a yi ma mutum. Ai malam yake kenan alamomin da za a gane wannan malamin malamin tsibbo ne ko kuma boka ne, ya tambaye ka sunanka ko ya tambaye ka sunan ma'aifiyarka, ko yake ya gaya maka sunan tsohonka ko ya gaya maka sunanka tare da baka gaya mishi ba, shi zai gaya maka. An yatluba shay'an min malabisil maridi kathawbi aw al fanila, kamar ko kuma shi wanda yake maka ruqiyan yake maka ka kawo wani abu na tufafinka ko kuma ki kawo wani abu na tufafinki, kamar riga ko kuma riga ta ciki. Wannan duka alamomi ne na boka. وقد يطلب من المريض وقد يطلب من المريض, yana iya kuma nema a wajen marashi lafiya haiwanan, wata dabba, bi sifatin muayyana, da wata siffa wadda take ta daban, liyadhbahuha lil jinni, domin ya yanka wannan dabba ga aljani. Wa rubbama latakha bidamihi almarid, ko ya shafa maka ma wani abu na jini. Don haka kenan duk malamin da ka je wajen shi sai yake maka ka kawo wata dabba Ko wata baka akuya, ko wani horin rago, ko bakin rago, ko bakar saniya, ko wani jan saniya, ko horar saniya, ko a kawo wani kaza hora, ko wani tantabara baka, ko a kawo wani abu dai haka. Wannan malam yake alamomi ne na wannan malamin, malam boka ne, malamin tsibbo ne. Yake kita daga cikin kuma alamomin kitabatun aw qira'atun at-talasim allati la tufham wa laysa laha ma'ana, ko shi ya zo ya maka wani zane-zanen wasu abubuwa wanda ba a gane su samsam, ba a fahimtar me ake nufi da su, ko a zo a yi wani zane-zanen na wasu abubuwa daban-daban ba a iya karantawa kuma ba a iya ganewa. Wannan duka alamomi ne na boka. Malam yake kuma i'ta al-marid waraqa wa fiha murbi'atin yudkhiluha huruf wa Arqam wa tas'a al-hijab. Yake ko kuma a ba marashi lafiya wata takarda, a ba mutum wata takarda tana da wa'ansu rubuce-rubuce da wa'ansu sunaye-sunaye da wasu abubuwa daban-daban. Yake na gaba kuma shine amrul marid bi i'tizalin nasi muddatan fi ghurfatin muzlima wa tusamma al hujbatu. Yake ko kuma shi wanda yake maka ruqiyan yake maka to abin da yake nema gare ka shine ka ƙaurace ma mutane tsawon wani lokaci, ka shiga cikin ɗaki mai duhu kai kaɗai ka zamna. Yake wannan duka alamomi ne na wannan malamin, malamin boka ne, malam boka ne, malamin tsibbo ne, ba malamin Allah ba ne ba. Na gaba yake amrul marid Allah ya musul ma'a muddatan muayyana, ko kuma shi mai maka ruqiyya yake kaka taɓi ruwa tsawon wani lokaci, ya baka lokaci yake daidai lokaci kaza kaka taɓa ruwa, kaka yi mu'amala da ruwa. Yake wannan duka alamomi ne na wannan malamin, malamin boka ne, ba malami ne ba na Allah. Da kuma ikhtarul marid bi ba'd khususiyya allati la ya'rifuha ghayruhu aw bismihi wa baladihi ikhbar, ko ya baka labari da wasu abubuwa wanda babu wanda ya san shi zai kai. In ka zo wajen shi yake maka wasu labari, ya baka wasu bayanai daban-daban waɗanda suke waɗannan bayanan naka ne, sirri ne naka, amma ka ya zo ya gaya maka su. Wannan duka alamomi ne na boka. Ko ya baka labarin sunanka ko sunan garinka ko sunan rashin lahiya kafin yake kama ka. Wannan duka alamomi ne na wannan malam boka ne. Tashkhis halatul marid bi mujarrad ad-dukhul alayhi aw bil hatif aw al barid. Malam ya ce da kuma madhhab ahli sunnati anna al jinn yatalabbas bil insani, والدليل قوله تعالى الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس. هكا. وقد أجمع المفسرون أن المراد بالمس في الآية أنه الجنون. Kenan aljani yana iya shiga cikin jikin ɗan adam ya cutar da ɗan adam, yana iya shiga cikin jikin ɗan adam ya cutar da shi, kamar yadda malaman tafsiri su mafi yawansu suka ce abin da ake nufi da wannan aya shine aljunun. Kenan shine annahu aljunun ash-shayatin alladhi ya'tari al-insan bisabab talabbusul jinni bihi. Kenan in aljanni ya shiga jikin mutum ya ta cutar da shi, ya sanya shi wasu abubuwa wanda suke ga su ga kamansu. Malam yake na gaba, malam yake huwa mawjudun natmatu sihir. Malam yake huwa mawjudun wa ta'thiruhu thabitun bil kitabi was sunnah wa huwa haramun wa kabiratun azima liqawlihi ta'ala, liqawlihi sallallahu alaihi wa sallam, domin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya tsoratar yake ijtanibu sab'il mubiqati, ijtanibu sab'al mubiqati, qalu wa ma hunna ya rasulullah, qalu ya rasulullah wa ma hunna, qala ash-shirku billah was-sihr, muttafaqun alaihi. Manzon Allah ya tsoratar ya ce ku kiyayi waɗansu zunubai manya-manya masu bakwai, masu guda bakwai masu hallakar da mutum. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake daga cikin su akwai ashirku billah, yi ma Allah shirka, hada Allah da wani, da kuma sihiri. Kuma Allah yake a cikin Alƙur'ani: wa laqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq. Allah yake duk wanda ya saye sihiri, wanda ya yi aikin sihiri, Allah yake wannan mutumin ya tabbata gobe kiyama bai da rabo a wajen Allah, bai da rabo a wajen Allah. Wa huwa ala qismaini, yana akan kashi biyu: uqudun, ɗauri da za a yi, wa ruqa yatawasal biha as-sahir ila istikhdami shayatin, hanyoyin da boka zai iya bi da shi da shaidanu yayi wani ɗaure-ɗauren shi da wani tofe-tofen shi, yuridu biha dararul mashur, yana nema ya cutar da wanda ake ma sihiri. Na biyu, malam yake adwiyatun tu'athir ala badanil mashur, wata addu'a wadda suke yi su masu sihirin wadda take ta'asiri a jikin wanda aka yi masu sihiri, wa aqluhu, da kuma hankalinsa, wa iradatihi, da kuma bukatun shi, wa mailihi, da kuma jujjuyawan shi. Wa yusamma bisarf wal ataf, wannan shi ake ce mishi sihiri na sarfu da ataf, na juyewa, abin da kake so ya zamanto baka so, ko abin da baka so ya zamanto kana son shi. Fa yukhayyal ila al mashur, sai a rinka sanyawa ga mai wanda aka yi masu sihiri, anna hadha shay, lalle wannan abun in qalaba, wannan abun ya juye, wa anna hadha shay taharraka, wannan abun ga yana motsi, au masha, ko kuma yana tafiya, wa ma ashbaha dhalika, da abin da ya kama da haka. Fal awwal fi'luhu shirkun, na farko aikin shi shirka ce, li anna shayatin, domin shaydanu, la takhdamu sahir, ba ta yi ma boka hidima, hatta yakfur billah, sai ya kafirce ma Allah. Amma Thani fa huwa mubiqa, amma na biyu babban laifi ne, wa kabiratun wa kabiruhu, kuma babban zunubi ne, min kaba'ir zunubi, daga manya-manyan laifuffuka. Wa kullu dhalika yahsul bi qadarillah, kuma dukkan wannan yana abkuwa ne da ƙaddaran Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka jama'ar musulmi, a kiyayi harkan sihiri. Al'amarin sihiri al'amari ne wanda yake mummuna. Allah ya kare ɗiyan musulmi da wannan al'amarin na sihiri, wanda a yau ya zo ya watsu a cikin duniyan nan, ya zama ruwan dare gama duniya. Yau da dama daga cikin ɗiyan musulmi, mazansu da matansu, abin da suke yi ma juna shine sihiri. Tsakanin ma'aikatan gwamnati, tsakanin ma'aikata a ma'aikata, tsakanin 'yan kasuwa, tsakanin kishiyoyi, tsakanin abokanai. Yau da dama daga cikinsu abin da suke ma junansu shine harkan sihiri. Ana taima juna sihirke-sihirke. Kaga mata da dama sai shiga gidajen bokaye, ko kuma in mace mijinta yake zai ƙara mata kishiya abokiyar zama, sai ka same ta tana ta al'amarin shiga gidajen bokaye da al'amarin sihirke-sihirke. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana mu zuwa gidajen bokaye. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake: man ata arrafan aw kahinan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya je gidan malam boka ko malamin duba, malamin tsibbo, ka je wajen shi, manzo Allah yake in ya gaya maka magana kai yarda da maganan shi, to fa kai ka kafirce ma abin da aka sabkar ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wani hadisi manzon Allah yake duk wanda ya je wajen boka ko wajen malamin duba, sai mutum ya yi kwana 40 yana yin sallah, Allah baya karɓa maka sallah, Allah baya son sallan da kace, Allah baya karɓa miki sallanci. Allah ya shirye mu, Allah ya ba mu ikon gyara. Muna ga lokaci yayi, a nan za mu dakatawa. Inda muka samu daidai, Allah ya ba mu lada da ku da mu da ku gaba ɗaya. Inda muka yi kuskure kuma, Allah ya yahe mana. Allah ya sanya albarka a cikin wannan karatuttukan namu. Allah ya ruha mana asiri. Wannan tasha tamu ta Africa TV 3, Allah ya ƙara mata albarka. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله. ذلك هدى الله يهدي به من يشاء، ومن يضلل الله فما له